Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News. A daidai wannan lokaci ga mu a gun taro na Dogaro da Kai Conference Azare, wanda muka yi kicibis tare da dakta, wanda wannan ba bakuwar fuska bane ga dukkan wanda yake ta'ammali da social media. Dakta, muna maka barka da yau.
Na gode ƙwarai.
Ga ka mun ganka a gun taro na Dogaro da Kai Conference Azare. Shin masu sauraro za su zo su san me ya ja ra'ayinka na zuwa wannan taro?
To, da farko dai suna na Hadi Usman Azare. Saboda ka Azare garinmu ne, ni haifaffen Azare ne. To, nakan zagayo lokaci-lokaci in gaida 'yan uwa da dangi, a yi zumuntaka a koma. Wannan karan na zo sai na tarar da wannan taro. Na ce to ba zan koma gida ba sai na tsaya an yi wannan taro da ni, na ba da gudunmawa ta game da abubuwan da Allah ya sanar da mu. Mutumin Azare ne ni, haifaffen Azare. Sunana Hadi Usman, kuma masanin harkokin kimiyya ta ƙere-ƙere da ƙirƙiro abubuwa. Na ƙirƙiri abubuwa daga 1971 zuwa 2023 muhimmai guda 78.
Kamar shekara nawa kenan?
Yau shekara 52 daga lokacin da na fara ƙirƙiro abu. Na yi helicopter a 1971, radio station 1975. Sa'annan dai ga suna abubuwa da yawa, wanda latest na yanzu shine na yi generator wanda yake producing electricity 7.5 kV, wato 7,500 na watt, kuma ba injin, ba mai, ba ruwa, ba diri, ba sola, ba battery. Saboda haka kike supplying wannan. Sannan akwai project guda uku kuma da muka sa a gaba, nan da ƙarshen shekarar nan zuwa rabin mai kamawa za mu kammala su.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ranka daɗe dakta, akwai wani abu da kake fuskanta kamar ƙalubale ko ka taɓa fuskanta lokacin da kake ƙere-ƙeren nan, wanda suka zama ko sun karya maka gwiwa, ko kuma wani ƙarin ƙarfin gwiwa kake samu, ko kuma wani ƙalubale dai yanzu kake samu a game da wannan ƙirƙire-ƙirƙire, duba da karramawa da wannan jami'a ta ma?
A kowace irin sana'a da kowane irin aiki a cike yake da ƙalubale da dama. To sai dai kai wanda ƙalubalen ya same ka, ta ina ka fuskance shi. Babban abin da na fara fuskanta shine ƙalubalen karya gwiwa. Abokai da wanda muke zama da su su ce shekara da shekaru ka kirkiro wannan, ka kirkiro wannan, sai dai 'yan jarida su hira da kai, kai ribar ka an yi mamaki kawai. Ana cin mamaki ne ka fita sha'aninsa ka bari. Saboda haka ban taɓa karaya ba, ban taɓa canja ra'ayi ba, har ta kai mai sha'awan koyan aiki na ina ce masa to ya dage ya iya abu uku kuma ya riƙe su. Domin idan kana da wa'annan abu uku, ko marfin fanta ba za ka iya kirkirowa ba. Idan kana jin tsoron asara, ko kana jin tsoron jin ciwo, ko kana tsoron ɓata lokaci, to ko marfin fanta ba za ka iya kirkirowa ba. Ina sa project a gaban yi shekara 3 ban gama ba, bai yiwu ba, kuma ban haƙura ba kuma har sai Allah ya taimake ya yiwu.
Na kana da jajircewa sosai, baka jin.
To har ma abin da nake fara koyawa mai son koyan irin aiki na. To wannan haƙuri, naci da dagewa. Sai a abin nan na biyu shine duk harka ta kimiyya ko kirkiro wani abu harka ce da take buƙatar kuɗi na saye sayan abubuwan da za ka harhaɗa ka kirkiro abin da kake so.
Kamun na katse ka, a daidai lokacin da ka ƙirƙiri helicopter nan, shi ɗin ta yaya aka ka samu wani support ne ko wani tallafi daga wasu mutane, ko kuma kawai iya basiran ka ne?
A duk lokacin da na canja wata sana'a ko na shiga wata sana'a, babban burina in yi wani abu da irin mai wannan sana'ar ban taɓa jin yayi irinsa ba. A lokacin ina gyaran Vespa, sai na fara tunanin me zan yi da Vespa wanda ban ga wani makaniki ya taɓa yi ba. Da wani lokacin na fara bincike da tunani shekara guda, sannan na gano cewa hannun farfela nan na helicopter na sama sukan hura iska ƙasa ne, sai su lifting weight ɗinsa, sai ya zama bayi da nauyi. Saboda haka na kirkiro helicopter da injin Vespa da kujera guda biyu a 1971. Na tashi da shi na kewaye duk Gombe, na sake dawowa gida.
So daga ƙarshe, akwai kira da za ka yi wa matasanmu da suke amfani da kafar sada zumunta amma kuma Ba su iya ƙirƙiran komai. Wane kira za a yi wa al'umma dai wadda suke zaune haka ba su iya tunanin da zai iya amfanar da al'umma kamar yadda kai kake?
A kullum na ba da matasa da ma kowane ɗan Najeriya shawarar cewa duk abin da ka gani ko ma me, to kar ka bari ya wuce, ka yi tunani a kansa, ya aka yi ya zama haka, me yasa kuma zai haka. Duk lokacin da ka binciki aikin wani, za ka gane inda ya kuskure ya yi ƙari da inda ya kuskure ya rage. Ta haka za ka fara koya wa kanka ya za ka ƙirƙiri wani abu. A arewacin Najeriya Allah ya mana wata baiwa, kowa a arewacin Najeriya mai tsananin ƙarfin ƙwaƙwalwar ƙirƙiran abubuwa ne. Matsala uku ne suke faruwa mutum ya mutu da abin da ya iya. Da farko tukun ba ɗaurin gindi daga gida. Allah maka sa haka za ka iya ƙirƙiro ka ƙera mashin ko ka yi helicopter ko ka kaza, iyaye sai su ce ba wannan suke so ba, Ƙur'ani suke so ka yi. To sai a samu biyu babu, Ƙur'anin bai samu ba, inda Allah ya so ɗaga ka kai kuma sun zo sun.
Ma'ana in na fuskance ka, kamar muna samun matsaloli, problem da suke faruwa na wajen iyaye ba su ba wa 'ya'yan dama abin da za su.
Ai ba ta dama ma, hana shi za su yi, su ce su za su zaɓa masa irin sana'a da irin rayuwar da zai yi. Abin da yake sha'awa daban. Yanzu idan ka zo min da ɗanka ko ƙaninka ka ce in koya masa aiki na, tambayar farko da zan ma, kai kake so ya koyi irin aiki na ko shi yake so ya koya? Idan ka ce mun ya dame ka da yawan bol ne shi yasa ka kawo shi koyan, ce to ku koma, ba zai iya ba. A kai kake so ya yi, shi abin da yake sha'awa daban. Sai shekara 10 bai fahimci komai ba. Amma an ka ce mun jiya ma sai da kuka rikici da makwancin ku ka biya rediyonsa, kullum sai ya je ya buɗe ya tsokale, ka ajiye shi, kafin wata 6 zai zama ƙwararren makaniki. Har Bahaushe yana cewa aiki yaro inda yake so ka ga saurinsa.
So abu na ƙarshe shine mutanenmu na Azare za su zo su san daga wani anguwa kake, duba da yadda ake cewa dakta ne amma yawanci kamar a Gombe. So mutanenmu na Azare da suke kallo za su zo su san ai duk da an yi faɗa a gun taro, amma dai za su zo su ɗan ƙara sani.
To, ni dai sunana Hadi Usman Azare, an fi saninsa da Shehu Azare a Gombe. An haife ni a garin Azare a anguwar da ake cewa Kafin Kuka a 1953. Sa'annan mun ƙaura Gombe gaba ɗaya a 1955, 1955. Kuma Azare ba mu daina zuwanta ba har zuwa lokacin da mahaifa suka rasu, mu kuma muka ci gaba da inda suka tsaya. Kusan duk 'yan watanni na kan zo ga dangi da 'yan uwa mu gaggaisa koma. A cikin wannan zuwan nema na ji irin wannan biki da za a yi na ƙoƙarin dogaro da kai, na ce ba zan koma gida ba sai na halarci wannan taro.
So muna godiya, Allah ya saka da alheri.